أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari, wanda ya rasu hijira da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Wannan shine darasi na 43 a cikin wannan littafi a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 5 da watan 5 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 19 da watan 11 shekara ta 2023, inda za mu tashi babi na 229, hadisi na 509, babu hal yakuna qaulul marid inni waj'un shakiyatan. Na'am.
باب هل يكون قول المريض إني وجع شكاية. قال حدثنا زكريا قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه قال دخلت أنا وعبد الله بن الزبير على أسماء قبل قتل عبد الله ب10 ليال، وأسماء وجعة، فقال لها عبد الله: كيف تجدينك؟ قالت: وجعة. قال: إني في الموت. فقالت: لعلك تشتهي موتي فلذلك تتمناه، فلا تفعل، فوالله ما أشتهي أن أموت حتى يأتي علي أحد طرفيك أو تقتل فأحتسبك، وإما أن تظفر فتقر عيني، فإياك أن تعرض عليك خطة فلا توافقك. فتقبلها كراهية الموت، وإنما عن ابن الزبير ليقتل فيحزنها ذلك. قال حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني هشام بن سعد عن زيد بن أسلمة عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو موعوك عليه قطيفة، فوضع يده عليه فوجد حرارتها فوق القطيفة، فقال أبو سعيد: ما أشد حماك يا رسول الله؟ قال: إنا كذلك يشتد علينا البلاء ويضاعف لنا الأجر. فقال: يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء ثم الصالحون. وقد كان أحدهم يبتلى بالفقر حتى ما يجد إلا العباءة يجوبها فيلبسها، ويبتلى بالقمل حتى يقتله، ولا أحدهم كان أشد فرحا بالبلاء من أحدكم بالعطاء.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa hal yakunu qaulul maridi inni waj'un shikaya, shin mamaras lahiya ya ce shi baya da lahiya, wannan yana nufin yayi raki kenan? Idan mutum baya da lafiya ya ce ni bana da lafiya, shin wannan raki ne ko ba raki ba? Wannan hadisi na 509 hadisi ne ingantacce. Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka Imam Asakir ya fitar da shi a cikin Tarihu Dimashq. Imam Al-Bukhari ke cewa daga Zakariya Ibn Yahya, daga Abu Usama, daga Hisham, daga babansa yake cewa dakaltu ana wa Abdullahi bin Zubair ala Asma, ya ce na shigo da ni da Abdullahi bin Zubair wajen Asma binti Abi Bakar qabla qatl Abdullahi bi ashr layalin, kanda a kashe Abdullahi bin Zubair da kwanaki guda 10. Wa Asma'u waj'atun, muka samu Asma binti Abi Bakar bata da lafiya. Faqala laha Abdullah, sai Abdullahi bin Zubair ya ce da ita kaifa tajidinaki, ya jikinki yake? Qalat, tace waj'atun, bana da lafiya. Qala, sai ce da ita inni fil maut, lalle ni ne ina jin kamshin mutuwa, inje Abdullahi bin Zubair yake ce ma Asma binti Abi Bakar. Faqalat, sai tace la'allaka tashtahi mauti, tana yiwa mutuwa ta ce kake tunani, saboda ni ce ban da lafiya ba kai ba, tana yiwa mutuwa ta ce kake jin kamshin ta.
Falizalika tatamannahu, shi yasa kai kake gurin ka mutu. Fala taf'al, to dakka aikata haka. Tace masa fa wallahi, ya ce mata fa wallahi ma ashtahi an amuta hatta ya'tiya alayya ahadu tarfaika. Asma binta Abubakar tace ma Abdullah bin Zubair, tace tayi rantsuwa da Allah cewa bana kaunan na mutu har ɗaya daga cikin gaɓuɓuwanka su zo gare ni, aw tuqtala, ko kuma a kashe ka, fa ahtasibuka, in nemi lada wajen Allah ta dalilin hankurin da zai akan mutuwarka, wa in ma an tasfara, ko kuma Allah ya baka nasara, fa taqarra aini, idanuwa na su farin ciki saboda nasarar da ka samu. Fa iyyaka an tu'rada alayka khuttatun. Asma binti Abubakar take ma Abdullahi bin Zubair, take ja hankalinsa akan cewa dakkare da a bijiro maka da wata kyauta ko da wasu kuɗi ko kuma da wani mukami ko da wani abu na rayuwar duniya. Tace fala tuwafiquka, dakkare da wannan abun ya ɗauki hankalinka kuma kai mubaya'a, ka bar wannan abun da kake kai na gaskiya. Fataqbala haka, karɓi wannan abun da za a baka, ka bar wannan mulkin naka, karahiyatul maut, saboda jin tsoron mutuwa. Ƙara ka tsaya a mulkin da kake, ko da ma mutuwa za ta iske ka akan yanayin da kake. Wa inna ma a'ani, malai ke cewa abun nufi a nan inji Imam Bukhari, Ibn Zubair li yaqtala fa yukhzinu hazalika, idan an kashe Abdullah ibn Zubair to wannan zai bakanta ran Asma bint Abubakar, in tayi haƙuri to za ta samu lada a wurin Allah. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kasa a babin da shin maras lahiya yana iya cewa bana da lahiya, idan yayi haka yayi raki ko bai yi ba. Mun ga a cikin hadisin Asma binta Abubakar da kanta ta ce ba ta da lahiya, kuma tana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ɗaya sayan na Abubakar Siddiq ne. Kenan ta ce ba ta da lafiya, kenan da an tambaye ka wane ya jikinka, kace gaskiya da saura har yanzu ba na jin jikina ƙwarai, wannan bai nuna raki ne kai, a ana cewa haka nan. Saboda za mu karanci hadisi Aisha a can gaba inda take cewa wa ra'asahu, wayyo kaina take cewa saboda kanta yana ciwo sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce haka. To wannan baya nuna maras lahiya yayi raki idan ya ce baya da lafiya. Daga cikin hadisin an ambaci abin da ya faru da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair ya kasance yana shugabanci a garin Makka a lokacin da aka fara da gingimu tsakanin shugabanni na Bani Umayya akan shugabanci, wa zai yi shugabanci tsakanin ƙungiya ta Muawiya ibn Abi Sufyan da kuma ƙungiya guda ɗaya ta ɓangaren Sayyidina Usman radiyallahu anhu, da kuma abun da ya faru a wannan wurin. To an yi Asma binti Abi Bakar take ba ɗan uwanta shawara, shine Abdullahi bin Zubair, take ba sa shawara cewa dakkare da ka bar mulkin da kake yi saboda wasu sun matsa maka, waɗannan su ne khawarij, saboda a ƙarshe kashe shi aka yi Abdullahi bin Zubair a garin Makka aka kashe shi. Wannan kashewar da aka masa kuma waɗanda suka ɗauki wannan aikin su ne khawarijawa, waɗanda suka sayi na Usman, suka sayi na Ali da sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Asma take ce masa ko da an zo an nuna maka cewa ka bar wannan mulkin naka saboda a baka wani abu na rayuwar duniya, take ce masa kana akan gaskiya, dakkare da ka bar wannan mulkin saboda jin tsoron mutuwa. In ma kana mulki zaka mutu, in ma baka mulki zaka mutu, don haka ƙara ka tsaya wajen kare gaskiya har mutuwar ta zo maka. Tace ita ta jin daɗi akan haka. Tace ko da ma aka mata wata gaba ce ta jikinsa a ce mata ga kananki ga dan uwanki an kashe, tace ita za ta ji daɗin haka saboda in ta yi haƙuri za ta nemi lada wurin Allah. To kuma haka suka yi, suka kashe Abdullahi bin Zubair. Ta yi haƙuri Asma binti Abi Bakar, wannan ka haka ita ma damuwan da bakin ciki har ta rasu. Kuna hadisi dai mahallinsa shine maras lahiya zai iya ce bana da lafiya, wannan ba baraki ba ne ba. Sauran maganganu akan hadisi suna da alaka da sira. Idan an ka shiga littattafai irin su Ibn Hisham ana iya ganin sauran bayanai, ko kuma littattafai na irin su Rahiqul Maktum duka akwai sauran bayanai akan haka, ko kuma Hikmatun min at-Tarikh. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne sahihul lagairihi. Malamai daban-daban sun fitar da shi irin su Imam al-Hakim da Imam Ibn Majah da irin su Ibn Sa'd a cikin littafin Sana at-Tabaqat da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. Imam al-Bukhari ke cewa daga Ahmad bin Isa, daga Abdullah ibn Wahb, daga Hisham ibn Sa'd, daga Zaid bin Aslam, daga Ata ibn Yasir, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa annahu dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mawqukun, yake cewa ya shigo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yana kwance yana lulluɓe haka, alaihi qatifa, yana lunkume da qatifa, kamar yadda ake cewa da Hausa wani bargo haka ko wani dara haka ya lulluɓa da ita. Haka iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wa shi Sa'id bin Sa'id al-Khudri. Fa wada yadahu alaihi, sai ya aza hannunsa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa wajada hararataha fawqa al-qatifa, ya samu jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda zafi, amma wannan abun da ya tufa da shi shi ma ya ɗauki zahi gaba ɗaya. Faqala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id yake cewa ma ashaddahuma ka ya Rasulullah, yake cewa ya manzo Allah, wannan masassara ta ka fa ta yi tsanani, har zafin jikinka yana sa abun da kake tufaye da shi shi ma yana zafi. Kala, sai manzo Allah ya ce inna kazalika, ai mu haka muke, yashtaddu alaina albala'u, bala'i yana muna tsanani, wa yuda'afu lana al'ajr, saboda ladan mu akala limkata. Kaga wannan shine aikin annabawa, za su iya samun kansu cikin bala'i saboda allumka musu lada. Faqala, sai ce ya Rasulullah, ayyun nasi ashaddu bala'an, shin wani mutane ne suka fi tsananin bala'i a cikin mutane? Kala, sai manzala ce al'anbiya'u, annabawa sun fi kowa tsananin bala'i a cikin mutane. Manzala yana ba da labarin annabawa, Allah yake cewa har a samu wani annabi mutanensa su ba shi kashi har ya zubar da jini, kuma wannan abun bai sa ya kasa isar da saƙon da Allah madaukakin sarki ya masa umarnin ya isar. Har shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mutanen Ta'if sun jefe sa da dutse har jini ma yana zuba gare sa. To wannan kuma bai hana ba manzo Allah ya ci gaba da aikin da Allah madaukakin sarki ya sayyasa. Wannan yana nuna annaba sun fi kowa tsananin bala'i. Sun masalihuna, sannan mutane nagari, su ma mutane nagari kenan malamai, sun yi kowa tsananin bala'i bancin annabawa, saboda su ne suke kasance madadin annabawa, kamar yadda manzo Allah yake cewa malamai su ne magada annabawa, sun gadi ilimi da kuma su bayar da ilimin ne yadda annabawa suke, to su ma haka suke, da haka su ma suke da tsananin bala'i su ma malamai. Wa karkana ahaduhum, manzo Allah ya ce hakika ana samun ɗayan su yutala bil faqri, Allah zai iya jaraba shi saboda talauci, hatta ma yajidu illa al aba'ata, ba zai samu komi ba sai tsofin tufa, ya jubu ha wanda zai rirrige ta ya yafa mata ruwa, wa yalbasu ha ya sayyata, saboda babu komi, babu komi, talauci ya kai talauci ta yadda babu komi sai tsaffin tufa wanda mutum zai rirrige su ya sa musu ruwa ya sanya su saboda talauci. Walibtala bil qummali, manzo Allah ya ce kuma ana yi ma waɗannan mutanen jaraba da ƙeya, hatta ya katalahu, ƙeya sai ta kashe mutum, saboda ƙeya ta yi yawa ga jikin mutum har ta kai ta kashe sa. Wala ahaduhum, manzo Allah ya ce za a samu ɗayan su kana ashadda farhan bil bala'i min ahadikum bil ata, ɗayan su yahi farin ciki Allah ya jarabe su da rashin lafiya fiye da ɗayan ku a muka mai kyauta. Yadda mutum zai farin ciki in bala'i ya same sa saboda ya san ya kuwa ce ga zunubansa, saboda ya san wani mataki ne yake ƙara samu a wurin Allah, yadda yake farin ciki, manzo Allah ce ya yi farin cikin ɗayan ku a muka mai kyauta yadda shi zai yi farin ciki. Idan muka mutum kyauta zai yi farin ciki ko? To haka wanda suke mutane na gari idan bala'i ya same su ma irin farin cikin wanda aka ba kyauta suke yi, saboda su ma sun kamar kyauta ce Allah ya musu na samuwar su da rashin lafiya, saboda a yahi musu kurakuran su, su ƙara samun daraja da ɗaukaka a wurin Allah. Wannan hadisi shi ma shi na nuna cewa lalle annabawa sun fi kowa tsananin bala'i, sannan kuma mutane na gari, kuma ba abin da yake sa haka sai saboda Allah ya ƙara musu daraja da lada fiye da waɗanda ba su ba. Na'am, babu.
باب عيادة المغمى عليه. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر سمع جابر بن عبد الله يقول: مرضت مرضى فأتاني النبي صلى الله عليه وسلم يعودني وأبو بكر وهما ماشيان، فوجداني أغمي علي، فتوضأ النبي صلى الله عليه وسلم ثم صب وضوعه علي، فأفقت، فإذا النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، كيف أصنع في مالي؟ كيف أقضي في مالي؟ فلم يجبني بشيء حتى نزلت آية الميراث.
Na'am, Imam al-Bukhari ke cewa babu iyadatul mughma alaihi, a ziyarar wanda ya suma. Idan mutum ya kamu da rashin lafiya har ya suma, to shi ma za a iya zuwa ziyararsa. Wannan hadisi na 511, Hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa sai hadisi na 5651. Haka Imam Muslim da At-Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i da cikin littafin sa na Al-Mujtaba da kuma Sunan al-Kubra, da Al-Humaydi cikin littafin sa na Al-Musnad, Abu Ya'la da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abdullah ibn Muhammad, daga Sufyan, daga Ibn al-Munkadir, yake cewa ya Jabir bin Abdullah yana cewa marittu, shi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yake cewa na kamu da rashin lahiya, maradan, rashin lahiya mai tsanani. Fa'atani nabi sallallahu alaihi wasallam ya uduni, sai manzo Allah ya zo yana ziyarata, wa Abubakar da kuma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wa huma mashiya, sun tafo ne akan cinanunsu. Wajadani ugumiya alayya, ya ce sai suka tarar da ni na suma. Fatawadda annabi sallallahu alaihi wasallam summa sabba wadu'ahu alayya, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla, sai ya ɗauko ruwan nan nasa da yayi arwalla da su ya zuba mini, inji Sa'ad, inji Jabir bin Abdullah. Yace faftakatu, sai ni falka daga suman da ni, fa izan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai gani ina ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashe a kusa na yana zamne da shi da Abubakar Siddiq. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, kaifa asna'u fi mali, ya zane da dukiyata, kaifa aqdi fi mali, ya zan yi da dukiyata, kuma gaya mutuwa za ta zo mini kuma ba wanda zai gado na, kamar da za mu ga a gaba da kuma muka ga a baya, sai diyata ɗaya. Falam yajibni bi shay'in, manzo Allah bai amsa mini ba da komi, hatta nazalat ayatul miras, sai da aya ta gado ta zaka, inda Allah yake cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wala qarabun walidaini wala qarabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidaini wala qarabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafaruda. Ayoyin gado suka sabka akan cewa ga wanda za su ci gado a cikin iyalanka, ga wanda za su ci gado, haka ayoyi suka sabka. Wannan hadisi yana nuna wannan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir ibn Abdullah ya suma, ko manzo Allah da kansa ya je ganin sa, kuma hamma ya arwalla ya zuba masa waɗannan ruwan nasa na arwalla, ya falka daga suman da yayi, hamma yake tambaya akan ya za yi da dukiyarsa, aya ta gado ta sabka akan haka. Kenan idan mutum ya shiga hali na suma, shi ma ana iya zuwa ziyararsa ko kuma a zo ganin sa idan baya da lafiya. Kuma kaga manzo Allah sai ya tafi da sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, suka tai tare, saboda a ko ina cikin hadisi sai kaga manzo Allah yana cewa da kaltu ana wa Abubakar wa Umar, mashaitu ana wa Abubakar wa Umar. Haka manzo Allah yake cewa a ko ina yake tare da sayyidina Abubakar. Shi sa ba wanda ya sahibanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai tafiya hijira sai sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya zo ya ga masa cewa Allah ya yi umarni da in yi hijira. Manzo Allah, sayyidina Abubakar ya ce da ni za a yi, ce eh, da kai za a, kuma haka suka tai tare kamar yadda littattafan sira suka ambata. To wannan shine fa sahabi mai girma sayyidina Abubakar. Shi sa a cikin Alkur'ani babu wanda karar aka nuna cewa abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na sahabin sa na sai sayyidina Abubakar. Allah yake cewa sane sinene izhuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan, lokacin da yake ma yake ce ma abokin sa, lokacin da yake ce ma sahabin sa gakkaji tsoro, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mutu. Wannan Alkur'ani karara ya ga sayyidina Abubakar Siddiq. To wannan daraja ce gare sa, sannan kuma martaba ta gare sa sayyidina Abubakar. Na'am.
باب عيادة الصبيان. قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي عن أسامة بن زيد عن أن صبيا لابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ثقل، فبعثت أمه إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن ولدي في الموت، فقال للرسول: اذهب فقل لها إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده إلى أجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. فرجع الرسول فأخبرها، فبعثت إليه تقسم عليه لما جاء، فقام النبي صلى الله عليه وسلم في نفر من أصحابه منهم سعد بن عبادة، فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم السبية فوضعه بين ثندوتيه، ولصدره قعقعة كقعقعة الشنة، فدمعت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال سعد: أتبكي وأنت رسول الله؟ فقال: إنما أبكي رحمة لها، إن الله لا يرحم من عباده إلا الرحماء.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa iyadatu sibyan, zuwa ganin yara idan ba sa da lafiya.
An yi magana akan zuwa ganin manyan mutane, kuma yana ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi ya ziyarce sa ko kuma ya zo ziyararsa lokacin da rashin lafiya ya same sa. To a wannan hadisi har ma ƙananan yara ana zuwa ganin su idan rashin lafiya ya same su. A wannan hadisi na 512 hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sahih hadisi na 1284, haka Imam Muslim, Ibn Majah, An-Nasa'i da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Hajjaj, daga Hammad, daga Asim al-Ahwal, daga Abi Usman al-Nahdi, daga Usama ibn Zaid yake cewa anna sabiyan libnati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam saqula, cewa dan diyan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Zainab binti Rasulullah ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiya mai nauyi mai tsanani. Fa ba'asat ummuhu ila annabi sallallahu alaihi wa sallam anna waladi fil mauti. Wannan diyan ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ta turo mu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa dan ɗanta baya da lafiya. Faqala lir rasul, sai manzo Allah ya ce ma dan saƙon da aka turo, izhab fa qul laha, ka je ka ce ma diyata, inna lillahi ma akaza, Allah shine yake da abun da ya karɓa, wala kuma ata, kuma shine yake da abun da ya ba da, wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamman, kuma komai a wurin Allah yana da lokacin sa, da lokaci ya zo to ba za a ƙetare ba, kuma kowace rayuwa tana da lokacin ta. Allah ya ce fa iza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun, idan lokacin rayuwa ya zo ba a jinkirta mata ko kuma a ce a doke ta kan don lokacin ta yayi. Fal tasbir, manzo Allah ce ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi lada a wurin Allah akan mutuwa ko kuma akan halin da dan ɗanta yake ciki. Faraja'ar rasul, sai wannan dan saƙon ya zo, fa akhbaraha, sai ya bata labarin cewa ga abun da fa babanki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Fa ba'asat ilaihi tuqsimu alaihi lama ja'a. Wannan fadiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab ta rantsuwa da Allah ta ƙara turo wannan ɗan saƙon, ta ce ita dai tana son babanta ya zo ya ga halin da wannan ɗan ɗanta yake ciki. Faqaman nabi sallallahu alaihi wasallam fi nafarin min asabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi, ya tafi da shi da wasu daga cikin sahabbansa, minhum Sa'ad bin Ubada, daga cikin su akwai Sa'ad bin Ubada, mun san yana ɗaya daga cikin manyan mutane a garin Madina. Fa akaza nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabiya wa wada'ahu baina sandataihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan yaron ya aza shi tsakanin katattarin nan sa da kuma cikin sa, inda ake aje yaro idan doke sa, idan mutum na zama inda yake aza yaro, inda ka san uwa tana aza yaron in za ta bashi nono, to wannan wurin ake ce ma haka. Wali sadrihi, a ƙirshin wannan yaro, qaqa'atun qaqa'atu shanna, yana kamar yana nishi, yana gurnani shi wannan yaro ga ƙirjin sa, rayuwarsa tana hawa tana sabkowa, yadda ka san salka wadda ta tsufa take yi idan an kama ta haka kana jin tana karkarkar, to haka ne wannan yaron zuciyarsa take hawa tana sabka. Fadamat aina rasulillahi, kinan rayuwarsa tana nan ga fita. Fadamat aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idanuwan manzo Allah suka ciko da hawaye. Fa qala sa'adun, sai Sa'ad bin Ubada ya ce atabki wa anta rasulullah, za ka yi kuka kuma kai ne dan saƙon Allah, kai ne manzo Allah? Fa qala, sai manzo Allah ce inna ma abki rahmatan laha, ina yin kuka na saboda jin tausayin wannan maman wannan yaron, ya za ta kasance idan yaron ta ya rasu. Inna Allah la yarhamu min ibadihi illa rahama, ai Allah baya jin tausayi daga bayansu sai waɗanda suke jin tausayin junansu ko suke jin tausayin ƴan uwansu. Wani hadisi yana nuna ana iya ziyarar yara ƙanana. Idan yaro baya da lafiya to ana iya zuwa ziyararsa. Idan mutum ya ce maka ɗansa baya da lafiya to yana ɗaya daga cikin sunna ka je ziyarar wannan yaron nasa. Kuma mun ga haka a wasu hadisai da suka wuce a baya, manzo Allah ya ziyarci wani yaro Bayahude wanda baya da lafiya kuma yake aiki a cikin gidan manzo Allah, wanda har manzo Allah yake ce masa ya ce la ilaha illallah. Wannan yaron sai ya dubi babansa, har babansa ya ce masa ati Abul Qasim, ima Abul Qasim biyayya, ce la ilaha illallah. Wannan yaro ya ce ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar, ya ce godiya ta tabbata da Allah da ya samu wannan yaron daga wuta. To wannan yana nuna ana zuwa ziyara ta maras lafiya, ko da ko yaro na babansa zai ji daɗi a ce ka zo ziyararsa. Wani hadisi ya kai ke fa'idantar da mu. Sannan kuma ba laifi dan mutum ya yi hawaye saboda ayi rasuwa ko saboda babansa ya rasu ko wasu haka nasa su rasu, wannan babu laifi akan haka. Amma mutum ya ta kuka yana sun mutu sun lalace, to wannan kuma an hana, ya kasance irin abin da lokacin jahiliya ake yi.
Na kuka ga mamaci, wannan musulunci ya hana sa, musamman irin kukan da za a ɗauko makokiya ta zaka ce tai, wannan kuma haramun ne, haramun ne, haramun ne a musulunci. Amma kukan da za a yi ta yi gaba ɗaya cikin gida, to wannan shi ma haramun ne, amma kun bai kai balaihin wance ne ya wanda za a ɗauko makokiya saboda kawai taitayin sa, kamar da ake a ƙasashe waɗanda suke na gwarawa, daidai kuɗinka daidai kukan da za a maka idan ka rasu. To musulunci ya halittar da mutum ya zubar da hawaye idan an yi rasuwa, wannan babu laihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, ya ce a matsayin tausayi da wannan yaron. Sannan kuma hadisi yana ƙara nuna muna darajar wannan Sa'ad bin Ubada, har da yayi wannan tambaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa ga abin da yasa ya zubar da hawaye. Kuma yana ƙara nuna muna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ɗiyansa, har yake zuwa gidan ɗiyansa ya kai musu ziyara ko ya zo ganin ɗiyansu da ba su da lafiya. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin tabi'u da ake so mutum ya kula da su, musamman uba. Ba laifi dan uba ya zo gidan ɗiyarsa ziyara ta ya ga ya take ciki ko kuma ya ɗiyanta suke ciki, wannan shi ma duka babu laihi a musulunci. Na'am.
باب مرض الأهل. قال حدثنا الحسن بن واقع قال حدثنا ضمرة عن إبراهيم بن أبي عبلة قال: مرضت امرأتي فكنت أجيء إلى أم الدرداء فتقول لي: كيف أهلك؟ فأقول لها: مرضى. فتدعو لي بطعام فآكل، ثم عدت ففعلت ذلك، فجئتها مرة فقالت: كيف؟ قلت: قد تماثلوا. فقالت: إنما كنت أدعو لك بطعام أن كنت تخبرنا عن أهلك أنهم مرضى، فأما أن تماثلوا فلا ندعو لك بشيء.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babun, ga wani babi, amma mai bai sa masa suna ba, kamar da muka san yana cikin tabi'a Imam al-Bukhari, ko da a cikin littafinsa as-sahih yana iya ka babun bai sa suna ba, kai sai kai tunanin me ya dace, wani suna ya kamata a sa. Naji Malam Muhammad ya ce mardul ahli, amma fa ina ga ba haka ne ba, kamar yadda za mu gani. Wannan babi kenan za a nemo sunan da ya kamata a sa masa, kowa sai ya tunani ya ga me ya dace a sa. Shi dai ya gai ya ce mardul ahli, rashin lafiya na iyalai. Wannan hadisi na 513 hadisi ne ingantacce. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Musnad Shamiyin ta hanyar Baqiya daga Ibrahim ibn Abi Abla da sauran su Ibn Asakir a cikin Tarikh. Imam Bukhari ke cewa daga Hassan ibn Waqi, daga Damra, daga Ibrahim ibn Abi Abla da yake cewa marrat mar'ati, ya ce matarsa ta kamu da rashin lafiya, inji wannan Abi Abla, Ibrahim ibn Abi Abla ya ce matarsa ta kamu da rashin lafiya. Wa kuntu aji'u ila Ummi Darda, ya ce na kasance ina zawwa wajen sahabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ummi Darda. Fa taqulu li, sai ta ce mini: kaifa ahluka, ya matarka take? Fa aqulu laha, sai in ce da ita: marda, matata bata da lafiya. Fata da u li bi ta'amin, sai ta ce: kai, bari aka maka abinci, tunda dai an san matarka bata da lafiya, to kenan ba za ta iya yin abinci ba, to bari ga abinci sai ka samu ka ci. Fa akul, ya ce sai in ci wannan abincin da Ummi Darda ta ce aka mini. Summa uttu fa fa'altu zalika, wata rana kuma ni saki ziyara Ummi Darda, sai ta ce mini: ya iyalanka suke? Nace mata ba su da lafiya. Kuma ta ce: ba laihi, bar aka maka abinci ka ci. Fa shi'tu ha marratan, wata rana kuma ta ce, ya ce ni sake zo mata, fa qalat, sai ta ce: kaifa ahluka, ya iyalanka suke? Qultu, sai nace: qad tamasalu, ai iyalaina sun samu waraka, sun samu waraka, sun samu sauƙi. Fa qala, sai ta ce: inna ma kuntu ad'u laka bi ta'ami, ina baka maka abinci ne ka ci, an kunta tukhbirana an ahlika annahum marda, saboda iyalanka kana ba mu labarin ca ba su da lahiya, ko muna ga mata ɗaya gare ka, kenan dai ƙara aka maka abinci ka ci da ka ci abincin kasuwa. Fa amma anta ma salu fala na da ulaka bi shay'in, tunda dai matarka ta warke, to kuma babu wani abincin da za mu ka maka ka ci, dan haka ka tai gida a dafa maka. To wannan hadisi, wannan babin me za a ce masa? Malam Muhammad ya ce babun mardul ahal, iyalai su kamu da rashin lafiya. Ummu Darda, wannan tabi'in yana zuwa wajen ta, Ibrahim ibn Abla yana zuwa ziyararta, sai ta ce masa: ya matarka take? Ya ce mata ai matar shi bata da lafiya. Sai ta ce masa: a'a, to tunda dai bata da lafiya, to ga abinci sai ka ci. Ta ka masa abinci ya ci, haka yake yi a kowane lokaci. Wata rana da ya zo ta ce masa: ya matarka ta? Ya ce mata ai matan nan tashi ta warke daga rashin lafiyar ta. Ta ce to shikenan, a yau to ko ba za a kawo maka abinci ba saboda iyalanka sun samu lafiya.
Ya za a ce mu wannan babi? Kan dan ku tuna abin da ya kamata a ce ga abin da malamai suka ce na fa'idodi a cikin wannan hadisi. Fa'ida ta farko a cikin wannan hadisi shine ashe ana so ga mai gida ya riƙa cin abinci a cikin gida. Takkare da ya kasance waje shine wurin cin abincinka na kari ko abincinka na dare, ya kasance cikin gida zaka ci abincinka. Iyalanka su maka abinci, ka ci abinci a cikin gida, wannan darajar kace a matsayinka na mai gida. Wannan shine abin da na farko da malamai suka fara hiddawa a wannan wurin. Sannan kuma idan iyalanka ba su da lafiya, to kai zaka yi ɗawainiya ta nemo musu magani da kuma duk abin da suke da buƙata har su samu lafiya. Ko da ba ambace shi ba ƙarara a cikin wuraren da ake cewa ciyarwa ta ɗan adam tana akan shi ne a kan matarsa, kenan duk abin da yake na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa abu ne wanda ya dace mutum ya ma matarsa. To har ma magani ya shiga ƙarshen haka, in ba ta da lafiya to dole kai zaka nemo kuɗin magani da sauransu domin ka kama iyalinka magani ko kuma ka kai ta asibiti a irin zamani da muke ciki. Wannan shi ma wajibi ne ga mai gida. Sannan kuma abu na gaba da suka hidda a ƙarƙashin haka, abu na uku shine gayya kasance mai gida ko da matarsa ba ta da lafiya a ce yana cin abinci haka a waje. Wannan bai dace ba ga duk wanda yake da gida ya kasance a waje ne yake cin abincin su, ko da mace ba ta da lafiya. Abin da ake so ya ɗauko ya ka cikin gida ko kuma ya samu ya laɓe. Wannan shine a da aka sani, mutum ba zai ci abinci ba kana ganin shi ga hili. Da an ga mutum na ci abinci haka ga hili na kasuwa, to sai a ce wanga mutum yana gwabrona ba mai gida ba. Wannan shine abin da suka ce game da daraja ta wanda yake da iyali baya cin abinci haka ana ganin shi ga titi. Idan yana ci to kuma kaga sai yan gwabro yake. Fa'ida ta huɗu suka ce ya dace ga mai gida idan matarsa tana kamuwa musamman da rashin lafiya wanda yana maimaituwa haka, yana maimaituwa, to ya dace gare sa ya ƙara aure, saboda a samu wanda zai ɗauka da tura suke carelai a cikin gida. Idan koda ba ta na kana dariya kai ba da kai ba ki fa. Kenan koda wannan ba ta da lafiya ya kasance ga wanda za ta ɗauka aiki a cikin gida. Wannan babbar fa'ida ce ta huɗu da suka ka a wannan wurin. Wannan a taƙaice kenan. Kenan wannan babin ya dace a sa masa. To, bismillah.
باب عيادة الأعراب. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي يعوده فقال: لا بأس عليك، طهور إن شاء الله. قال: قال الأعرابي: بل هي حمى تفور على شيخ كبير كيما تزيره القبور. قال: فنعم إذن.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu iyadatul arabi, ana iya ziyara marasa lafiya wanda ya kasance kamar mutum ne wanda yake ba ƙauye. Al-arab su ne waɗanda suke cikin ƙauye, to wannan ba laihi dan mutum ya zo ziyarar su idan ba su da lafiya su ma, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya haifar da shi a cikin littafin sa sahih, hadisi na 740 da 470. Haka Imam an-Nasa'i a cikin littafin sa na Amalul Layl, Amalul Yawm wal Layl, da kuma At-Tabarani cikin littafin sa na Mu'jamul Kabir da sauransu. Imam al-Bukhari ke cewa daga Muhammad bin Salamin, daga Abdul Wahhab As-Saqafi, daga Khalid bin al-Khazza, daga Ikrima, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala arabiyyin, manzo Allah ya shiga wajen wani balarabin kauye, ya'uduhu, da yake zuwa da ya ziyarce sa da baya da lafiya. Faqala, sai manzo Allah ya ce masa: la ba'asa alayka tahurun insha Allah, a gakka damu, wannan lishin lafiyar da yake gare ka tsarki ne akan zunubanka insha Allah, ya Allah ya so. Wannan kalma ce da ake gaya mu wanda bai da lafiya saboda ya samu kwanciya hankali, ya kasance ya ji daɗi. Ashe rashin lafiyar da ya kamu da shi ba wani abu ne ba ya same sa na rashin samun lada, a'a, lada zai samu saboda za a yafe mai zunubansa gaba ɗaya saboda dalilin rashin lafiyar da ya kamu da ita. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakka damu da wannan rashin lafiyar naka, tsarkin zunubai ne gare ka insha Allah. Kenan zunubanka Allah zai gafarta maka akan wannan rashin lafiyar da ya kamu da shi in Allah ya so. Qala al-arabi, wannan fa balaraben kawai sai ya ce, bal hiya humma tafuz, ya ce a'a, Wannan masassara ce mai tsanani da nake fama da ita, ala shehin kabirin, kuma gani na tsufa, kai ma tuziru hulqubur, kuma wannan masassara ta ma iya kai ni zuwa ga kabari. Kaga shi bai rera da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba. Wannan kuma hali ne na mutane wanda suke cikin ƙauyuka da Allah yake ta Laraba shaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih. To wannan mutumin sai ya ce a'a, wannan rashin lafiyar nawa ban tunanin ya kuwa zunubi na gare ni, ina tunanin a masassara ce dai mai tsanani wadda tana iya ma kai ni zuwa ga mutuwa. Kala sai manzo Allah ce fa na'am izan, to yadda kace haka ne. An gane ko? Malamai suka ce maganganu guda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar abin da shi wannan mutumin ya gai bai ji daɗin sa ba, saboda manzo Allah yana masa sayin zuciya akan ai wannan gafarar zunubanka zaka samu ta dalilin wannan rashin lafiya. Shi kuma yana cewa a'a, wannan rashin lafiya mai tsanani ne kuma yana iya sa ya mutu. Manzo Allah ce to yadda kace haka ne, saboda ni, saboda kai ka ja kanka kuma wannan yake ci rashin lafiya har yasa ya mutu, ya kai shi da mutuwa. To kaga abin da dai hadisi yake nuna mana, kowane irin mutum ne ana zuwa ziyararsa in bai da lafiya, kuma ai ƙoƙarin saye da rayuwarsa, ana nuna masa cewa wannan rashin lafiya da ka kamu da shi kana samun yaƙo zunubanka a wurin Allah. Babu.
باب عيادة المرضى. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح اليوم منكم صائما؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من شهد منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. قال: من أطعم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. قال مروان: بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمع هذه الخصال في رجل في يوم إلا دخل الجنة. قال حدثنا أحمد بن أيوب قال حدثنا شبابه قال حدثني المغيرة بن مسلم عن أبي الزبير عن جابر قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم السائب وهي تزفزف، فقال: ما لك؟ قالت: الحمى أخذاها الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مه، لا تسبها، فإنها تذهب خطايا المؤمن كما يذهب الكير خبث الحديد.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu iyadatul marda, babi na ziyaran maras lafiya. Idan mutum baya da lafiya to ka ji labari ka iya ka ziyarce sa. Wannan hadisi na 515 hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa a sahih hadisi na 1028, haka Al-Baihaqi da Ibn Khuzaimah a cikin littafin sa na As-Sahih. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Abdul Aziz, daga Marwan ibn Umawiya Mu'awiya, daga Yazid ibn Kaisan, daga Abi Hazim, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha al-yawma minkum sa'iman. Manzo Allah ya tambaye sahabbansa ana zamna cewa yau wa ya tashi da azumi? Qala Abubakar ana. Sayyidina Abubakar ya ce ni ne tashi da azumi. Qala, manzo Allah sai ya sake tambaya, man adamin kuma al-yawma maridan, wa ya ziyarci maras lafiya a yau? Qala Abubakar ana. Sayyidina Abubakar ya sake cewa ni na ziyarci marasa lafiya a yau. Qala, sai manzo Allah ya ce man shahida minkum al-yawma janazatan, wa ya halarci yi magawa sallah har zuwa abin nagawa? Qala Abubakar ana. Sayyidina Abubakar ya ce ni na halarci haka. Qala man at'ama al-yawma miskinan, wa ya ciyar da miskini a yau? Qala Abubakar ana. Sayyidina Abubakar ya sake cewa ni na aikata haka a yau. Qala Marwan, Marwan yake cewa balagani, ya ce labari dai ya zo mini annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ya ce majtama'a hazihi al-kisalu fi rajulin fi yawmin, ba wani mutum ɗaya da zai aikata waɗanga abubuwa guda huɗu a cikin yini ɗaya illa da kalal janna, face kan haka Allah ya sanya shi aljanna. To kaga sayyidina Abubakar darajar shi ba karama ce ba a cikin sahabbai. Da haka shi kaɗai ya taɓa ba da dukiyarsa gaba ɗaya saboda ɗaukar da karamar Allah. Har manzo Allah ya ce ba wata dukiya da na amfani da ita kamar dukiyar sayyidina Abubakar.
Shine ya fara musulunta gaba ɗaya a cikin mutane musulmi gaba ɗaya na duk duniya, shine ya fara musulunta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo musuluncin sai sayyidina Abubakar, sannan kuma Nana Khadija. To wannan hadisi yana nuna waɗanga abubuwa guda huɗu idan mutum ya aikata su a cikin yini ɗaya, to lalle zai samu Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama ya sa shi aljanna. Ka gwada ko da rana ɗaya ka samu ka haɗa waɗanga abubuwa guda huɗu a cikin yini ɗaya, to za ka samu sakamakon ka na shiga aljanna da ikon Allah. Na farko, ka tashi da azumi a cikin inin. Na biyu, ka samu ka ziyarci wani marasa lafiya, ko da likita ka tai ka yi ziyara ko baka san kowa ba. Sannan na uku, ka halarci zana'iza, shi ma ka ga markwacin ba a dai rasa yadda za a yi a samu a ce ini ba abin da kowa ba. Sannan kuma na huɗu, mutum ya ciyar da wani miskini ko miskinai. To in mutum ya haɗa haka waɗanga abubuwa guda huɗu a cikin wini, manzo Allah ya ce ba wanda zai haɗa waɗanga tabi'u na gari a cikin wini guda huɗu face ya shiga aljanna. To kaga sai mutum ya ɗan gwada wata ran duk kai waɗanga abubuwa, ka tashi da azumi, ka ziyarci marasa lafiya, ka halarci zana'iza, sannan ka ciyar da miskini ko da ɗaya ne, zaka samu wannan falala. Duk wani abu da ka ji an ce in aka yi za a shiga aljanna, to yi ƙoƙari ko da so ɗaya ka taɓa aikata sa. Ai zaka ji an ce duk wanda ya nafiloli guda 12 a cikin wini ko dare zai shiga aljanna, to wata ran kai. Duk wanda ka ji an ce iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati 1000 zai samu gida aljanna, to wata ran kai. Duk abin da ka ji an ce aljanna, to dakkare da baka taɓa yi ba, ya samu ko da so guda na ka taɓa yi, sai ka tara aljanna da yawa. Sai na Abubakar Siddiq yake cewa manzo Allah, to idan wani ya kasance an kira ka ta aljanna, kana sallah an kira ka ta aljanna masu sallah, saboda yawan azumin ka an kira ka ta masu azumi, saboda yawan sadaka an kira ka ta masu sadaka, hankuri an kira, ko ina an kira ka. Akwai wanda za a kira akan waɗanga aljanna da yawa gaba ɗaya? Manzo Allah ya ce eh, kuma kana ciki. To kaga ai dole ko ya kasance a ciki. Sai na Abubakar duk wata aljanna da ka sa an ce tana da in mutum yayi kaza akwai aljanna, in mutum yayi kaza, to shi duk ya game, kuma za a kira shi a cikin kowace aljanna. Ka gida shi kala kala, ka shiga nan ka hita nan, ka shiga nan ka hita nan. To Allah ya kai mu dai Firdausu can gaba ɗaya. A wani hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi, An-Nasa'i, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Ahmad bin Ayyub, daga Shababa, daga Al-Mughira ibn Muslim, daga Abi Zubair, daga Jabir bin Abdullah yake cewa dakhala An-Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ummi Sa'ib. Manzo Allah ya shiga a wajen wannan matan Ummi Sa'ib, wahiya tuzfiru, tana makarakata saboda zahin masassara. Faqala, sai manzo Allah ya ce, malaki, me yake fama da ke? Kala, sai ta ce, alhumma, masassara ce gare ni. Akhazaha Allah, tace wannan dai masassara Allah ya wadaranta, kenan ta zage rashin lafiyar da take da shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ya ce mata, ma la tasubanniya, dakki zage masassara, fa innaha tuzhibu khatayal mu'min, saboda masassara tana tafiya da kurakuran mu'mini, kamar yuzhibul kiru khabasal hadid, kamar yadda idan an samu wannan abin da ake hurawa na makera, aka samu ƙarfi aka bubbuge shi, kaga duk tsatsa gaba ɗaya za ta tafi. To haka masassara take mutu wanda yake mumini. An gane, idan mutum mumini ne, to masassara tana tafiyar da zunubansa gaba ɗaya, saboda duk inda wani abu yake na jikinka sai masassara ta samu ta shiga can cikinsa, da hannuwa da cine da kai da jiki duk gaba ɗaya haka masassara take yi. To shi sa a baya mun ga sahabbai har suna kirdadan su kamu da masassara, saboda da ya kamu da masassara to ya san da cewa Allah ya yafe masa zunubansa da aikata gaba ɗaya, Allah ya yafe masa. Kuma masassara ma ba ta jima ga ɗan adam, in ta wuce ɗaya kwana ɗaya ko biyu ko uku shikenan kuma ta tafiyar ta. To wannan sai dai kuma tana da zahi, dan ta rana ɗaya ma in ta kamu da mutum ko lalle. To wannan dai yana nuna ba za a zagi rashin lafiya ba, ba a zaga rashin lafiya saboda ya kuwa ce ga zanubai, musamman idan mutum yana mumini, idan mutum yana musulmi. Na'am.
قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا النضر بن شميل قال أخبرنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أبي رافع عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله: استطعمتك فلم تطعمني. قال: فيقول: يا رب، وكيف استطعمتني ولم أطعمك وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أن عبدي فلانا استطعمك فلم تطعمه؟ أما علمت أنك لو كنت أطعمته لوجدت ذلك عندي؟ ابن آدم، استسقيتك فلم تسقني. فقال: يا رب، وكيف أسقيك وأنت رب العالمين؟ فيقول: إن عبدي فلانا استسقاك فلم تسقه.
أما علمت أنك لو كنت سقيته لوجدت ذلك عندي. يا ابن آدم، مرضت فلم تعدني. قال: يا رب، كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أن عبدي فلان مرض فلو كنت عدته لوجدت ذلك عندي، أوجدتني عنده؟ قال: حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا أبان بن يزيد قال حدثنا قتادة قال حدثني أبو عيسى الأسواري عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عودوا المريض واتبعوا الجنائز تذكركم الآخرة. قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث كلهن حق على كل مسلم: عيادة المريض، وشهود الجنازة، وتشميت العاطس إذا حمد الله عز وجل.
Na'am, Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi na 517, hadisi ne ingantacce a wannan littafin nasa na Adabul Mufrad. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa sai hadisi na 2569, haka Imam Ibn Hibban da Al-Baihaqi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Ishaq, daga An-Nadr bin Shumail, daga Hammad bin Salma, daga Sabit bin Bunani, daga Abi Rafi, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah, Allah madaukakin sarki yana cewa, ya Ibnu Adam, ya kai dan Adam, istamta'tuka falam tut'imani, na nemi ka ciyar da ni abinci amma baka ciyar da ni ba. Qala, sai dan Adam ya ce, ya fa yaqulu ya rabbi, sai dan Adam ya ce, ya Ubangiji, wa kaifa istamta'tani wa lam ut'imuka, ya akai kuka nemi in ciyar da ku abinci kuma ban ciyar da ku ba, wa anta rabbul alamin, kuma ku ne ubangijin talikai. Qala, sai Allah ya ce ma dan Adam, amma alimta anna abdi fulanan, shin baka san bawa na bawa ne, istamta'tuka, ya nemi ka ciyar da shi abinci, falam tut'imhu, baka ciyar da shi ba. Amma alimta annaka law kunta at'amtahu lawajadta zalika indi, baka san da cewa ba idan da ka ciyar da wannan bawan nawa da ka samu sakamakon haka a wurina. Allah madaukakin sarki zai ce ma dan Adam, lalle na nemi ka ciyar da ni kuma baka ciyar da ni ba. Dan Adam ya ce, to ya Ubangiji, ya za a yi ku nemi in ciyar da ku kuma kai ne ubangijin talikai? Allah ya ce, ai bawa na wane wata rana da ya ce ka ciyar da shi abinci yuwa yake ji ka kiya, da ka yi haka da ka samu sakamako a wurina. Ibnu Adam, Allah ya ce, ya kai dan Adam, istasqaituka falam tusqini, na nemi ka shayar da ni kun baka shayar da ni ba. Faqala ya rab, sai dan Adam ya ce, ya Ubangiji, wa kaifa asqika wa anta rabbul alamin, ya za a yi na shayar da kai kuma ku ne kai ne ubangijin talikai? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, inna abdi fulanan istaqaka falam tasqihi, ai bawa na wani ya nemi ka shayar da shi kuma baka shayar da shi ba. Amma alimta annaka law kunta saqaitahu lawajadta zalika indi, kuma baka san cewa ba da ka shayar da wannan bawan nawa ruwa ko duk abin shayarwa da ka samu sakamakon haka a wurina. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, maridtu falam ta'udni, na kamu da rashin lafiya baka je ziyara ta ba. Qala, sai dan Adam ya ce, ya rabbi, kaifa uduka wa anta rabbul alamin, ya za a yi na je ziyarar ka kuma kai ne ubangijin talikai? Qala, sai Allah ya ce ma dan Adam, amma alimta anna abdi fulanan marida, baka san bawa na wani ba ya kamu da rashin lafiya, falau kunta a'uddahu, da ka ziyarce sa, la wajadta zalika indi, ai da ka samu sakamakon haka a wurina, aw wajadtani indahu, da ka samu yina a wajensa ko da ka samu sakamakon ladarka a wajena. Waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki zai ce ma ɗan Adam abubuwa ne waɗanda manzo Allah ya ambata mana cewa sun faru a cikin hadisul kursi, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya manzo Allah shi kuma ya gai, amma kamar yadda muka sa ambata cewa yana da bambanci da Qur'ani ta wurare daban-daban, ta wurare da yawa ma. Nan ana nuna na farko ya kasance mutum yana ciyarwa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi don ya samu sakamakonsa a wurin Allah shine ciyarwa. Ana son mutum ya ciyar. Idan mutum yana ciyarwa, ayoyi da yawa a cikin suratul Baqara sun yi magana akan ciyarwa. Wannan ciyarwa fa ana yi ne kuma saboda Allah. Idan mutum ya yi saboda Allah zai samu ladarsa. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nutimukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, wa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa jazaahum Walaqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ana son ɗan adam ya riƙa ciyarwa saboda tana ɗauke da lada da fa'idodi masu ɗan karen yawa. Sannan kuma shayarwa haka, manzo Allah ya ce duk wanda yana da abun shayarwa ɗan uwansa yana jin kishi ya basa ya hana, to wannan mutumin zai shiga wuta. Kaga kariya ko kare mace aka ce wani ko wani ne yayi zunubai masu yawa ya shayar da shi ruwa, Allah ya saya shi aljanna ta dalilin haka. To wannan shayarwa ita ma tana da kyau, musamman idan mutum ya fitar da ko yayi wani rijiya ko yayi wani famfo haka ko abin da za a iya shayar da ruwa ba tare da komi ba, wannan sadaqatul jariya ce. Ko da mutum ya rasu lalle lada haka za ta zo masa. To wannan yana da kyau a ce mutum ya yi irin waɗannan abubuwa masu fa'ida, masu daraja, masu lada a wurin Allah. Sannan kuma abu na gaba shine ziyarar marasa lafiya. Idan mutum ya ziyarci wanda bai da lafiya, shi ma zai samu sakamakonsa a wurin Allah. Allah madaukakin sarki zai ba sa sakamako mai tarin yawa. Hadisi na kusan ƙarshe, Imam al-Bukhari ke cewa daga hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin al-Musnad kinsa, da Imam Ibn Abi Shayba a cikin al-Musnad, Imam Ibn Humaydi shi ma a cikin al-Musnad, Ibn Mubarak a cikin Az-Zuhd. Imam al-Bukhari ke cewa daga Musa ibn Isma'il, daga Aban ibn Yazid, daga Qatada, daga Abu Isa al-Aswadi, daga Abi Sa'id al-Khudri ke cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce udul marida, ku ziyarci marasa lafiya, wattaba'ul janaiza, sannan kuma ku riƙa tafiya wurin binne gawa, tuzakkirukumul akhirah, tana tuna muku da lahira, tana tuna maka da cewa kai ma zaka kamu da rashin lafiya wataran, kai ma zaka mutu wataran. Wannan abun zai sa dan adam ya gyara abun da yake ciki, in ma bai aikata aiki mai kyau zai gyara ayyukansa. Ana son mutum ya riƙa ziyarar marasa lafiya, ana son mutum ya riƙa halarta binne gawa. Wannan abun yana tuna ma dan adam mutuwa. Hadisi na ƙarshe shi ma hadisi ne sai wal gairihi, Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a cikin littafin sana Al-Ilal, Abu Ya Alama haka da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa daga Malik bin Isma'il, daga Abu Awana, daga Umar bin Abi Salma, daga babansa Abi Salma, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun kulluhunna haqqun ala kulli muslimin, abubuwa guda uku haƙƙin musulmi ne akan ɗan uwansa musulmi. Da manzo Allah ya ambaci cewa iyadatul marid, mutum ya ziyarci marasa lafiya idan baya da lafiya, dan uwanka musulmi ka zo ziyararsa, to wannan haƙƙi ne gare ka. Sannan abu na biyu, shuhudul janazati, mutum ya halarci binne gawa idan dan uwa musulmi ya rasu, a zai a binne sa, a masa wanka a binne, to shi ma wannan haƙƙi ne akan musulmi. Sannan abu na uku, tashmitul atis, da kuma idan mutum yayi atisho ake cewa da Hausa ko, to idan mutum yayi atisho ya ce alhamdulillah, manzala ce iza hamidallah, idan ya ce alhamdulillah kai kuma sai ka ce masa yarhamukallah, shi kuma sai ya maida maka yaghfirullahu lana wa lakum. Wannan shine aka ka a wannan hadisi abubuwa guda uku haƙƙin musulmi akan ɗan uwa musulmi: ziyararsa idan bai da lafiya, idan ya rasu ka bi gawarsa, idan kuma yayi atishawa mutum ya karɓa masa. Wannan kenan. To, inda abin da muka faɗa daidai Allah ya mana tarayyar lada da mu da ku gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lafiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya taimake mu a cikin duk abin da muke yi. A sana'a da kasuwanci da ake, Allah ya sanya albarka, karatuka Allah ya sanya albarka. Duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi, wani guri na alkhairi, muna tawassuli da wannan majalisi namu, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Duk abin da muke jin tsoron sa Allah ya kare mu gaba ɗaya, kuma ya kare mu, ya kare mu, Allah ya kare mu, ya kare iyalan mu gaba ɗaya. Allah ya kara mana lafiya, Allah ya taimake mu duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.